إلهي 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 وخلاقي، إلهي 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 وخلاقي، إلهي وخلاقي وحرزي وموئلي إليك لدى الإعسار واليسر أفزع. إلهي لئن جلت وجمت خطيئتي فعفوك عن ذنبي أجل وأوسع.
Mun gode ƙwarai. Mun gode da zuwan ku ƙwarai da gaske.
مناجاتي
Gaskiya ne.
Lokaci ne na festivities, lokaci ne na murna.
Gaskiya ne.
To kuma tunda su sun samu kansu cikin wannan ibtila'i, Allah ya sa muka ce to ya kamata mu ma mu bar namu murna mu zo mai murna tare da su. Zuwan mu kenan a nan insha Allah. Akwai Vision FM, akwai Farin Wata, akwai Da'awa Committee, akwai H and HK Media,
Akwai FILDA, Center Islamic Training and Development, akwai Network for Security,
Network for Justice.
For Justice, akwai Baitul Khair, sannan sai kuma Vision FM.
Yawwa.
Shi muka zo collectively insha Allah dai wannan rana mai albarka ga 'yan uwanmu kuma mu
Majajanta musu mu kuma yi su barka da sallah.
Maimakon mu tafi gidan kallo da gidan wasanni da 'ya'yanmu, sai mu zo wannan wuri mu ma mu ci abinci.
Gaskiya ne. Ƙwarai kuwa.
Insha Allah.
Dama akwai ɗan tambayoyi da ya kamata mu yi. Kuma tambayoyin nan dangane da abin da ke faruwa a nan cikin gari. Na farko dai za mu zo mu shi shin wannan taimako da ake kawo yana isa ga wanda ya kamata a bashi, ana samu?
Taimako kamar
Kamar irin wannan.
ƙungiyoyi masu zaman kansu da hukumomi da sauran jama'a individuals kake ne?
Yawwa, eh, wanda suke kawo kamar gwamnati da individuals ɗin da kuma federal da state.
Eh, Na ji.
Yawwa.
Eh to duka yana kaiwa saboda kun ga ai take yanke ma.
Na'am.
Kun ga hayaƙi na tashi ga tukane. Duk abin da aka kawo in na ci ne, kamar na abinci haka, nan take sai a sa sanwa.
Na'am.
Sun gani yana aje nasu ne dama ba a hita da komai daga nan za a dafa masu.
Na'am.
Muna da ruwa a nan wanda gwamnati ta yi provide local government. Da akwai mota asibiti nan sun ɗan hita ne kawai ba san ma abin da ya hidda su ba. Kuma kuna ganin ga nama nan da shanu duk mutane suka ba da su. Wasu daga Abuja, wasu daga Katsina, wani kuma na gwamnatin ma dai ne.
Na'am.
Kuma ga yanan take kuna gani ana ta hidimar shi ne kamar yadda ake hidima gidaje.
Kai.
Duk gidan musulmi nan za ka ga ana ta hidima da wannan nama da sauransu sauransu. To mu ma nan haka ne waɗannan mutane waɗanda wannan matsala ta same su.
Mm.
Muna to ba ma wannan ba.
Na'am.
Har kayayyaki na amfanin yau da kullum kaman irin su tabarmi, abun rufa, irin su butoci da sauransu.
Mm. Su butoci da sauran.
In sun zo take wasu muna ba su dama in suna so su tsaya su raba da kansu su tsaya.
Na'am.
Sai mu da mutanen Red Cross nan da mutanenmu sai a taimaka musu ɗaki ɗaki akwai shugabannin ɗaki mun je sai a babba su.
Na'am.
Wasu kuma suna bari nan, in sun bari nan gaban NGOs da muke tare da su nan kuma sai a kuma rarraba masu.
Mm.
Insha Allahu a wannan duk abin da aka kawo nan to kaman ka ce gashi ne ga hannun mutum sai dai ba duk da dai ba ga hannun mutum ba ne tunda baki ɗaya za ka bashi, amma wannan tsittsikawa za a yi kowa ya samu bakin gwargwado.
Na'am. Mm. Haka ne.
Wata mata ita kaɗai take, wata da 'ya'ya, wata 'ya'ya biyu, wata 'ya'ya 10, wasu kuma sun danganta, wasu ma marayu ne 'ya'yan an halba mazan, wasu kuma akwai mazan amma sun fitina ta sa dole sun bar ƙasai.
Gaskiya.
To duk dai da ire-irensu.
To alhamdulillah, dama abin da ya sa muka so mu fara jin wannan, saboda kamar akwai wasu ke nuna cewa kamar idan wasu suka kawo nasu ba taimakon nan ba a ba da, ko kuma ba a karɓa ma, ba a ba da, ba a karɓa, sai na gwamnati kawai ake karɓa. Shi yasa muka ce to gara mu tabbatar mu da kanmu mu gani haka din ne ko ba haka ba ne.
A mu gaskiya ana karɓa nan kuma ana ba mutanen. In mutum ya zo kuma cikin biyu zaɓe shi ne, ko ya ba da da kai dai ya rarraba wa mutane, ko kuma in ya yarda ya ba da nan, kuma mutanen da ke nan akwai ƙungiyoyi masu zaman kansu waɗanda ba sa bari, musamman yanzu lokacin social media ne, ko da yake wani lokaci suna yaɗa ƙarya, abin da ba su je ba su gani ba su ce an yi.
Na. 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 Haka ne.
Amma wannan Allah zai yi hukunci tsakanin waɗanda ake zargi da kuma waɗanda ke aiwatar da ayyuka wurare daban-daban.
Nan wurin shi kaɗai ne ko akwai wani wurin?
A mu dai nan Batsari lokacin gaman nan ne kawai.
Wato shi ne aka sani kenan a hukumance.
Eh, a hukumance.
Na.
Amma akwai sauran mutane ɗaiɗaiku da ke zazzaune gidaje wurin 'yan uwansu.
Na. Na.
Mutane suna zanne wurin 'yan uwansu da danginsu da abokan arzikinsu cikin gari da ma ƙauyuka na gehe-gehe.
Eh. Na.
Amma nan dai wanda duk ya zo wanda ƙila bai da kowa ko kuma yana da wani amma ya zaɓi ya zo ya zanna nan.
Na. Mm. Na'am.
Saboda advantage ɗin da ke nan, za a ba mutum abinci da safe da rana da maraice.
Mm. Na'am.
Za a ba shi kuma tsaro bakin gwargwado, Allah ke tsare mu. Amma akwai jami'an tsaro da ke tsayawa a nan.
Na'am.
Da kuma kulawa ta magani na asibiti da ruwan sha masu tsafta da sauran dai benefits haka.
Mm. Na'am. To abin da ya sa muka wannan tambayar ita ma, saboda ai kafin mu shigo gari mun ga kamar ga wani wuri can bakin hanya wanda su ma mun ga wasu mata a ciki.
A'a, duka
Corpus Lodge su ma ya matsayin su yake?
wannan mutum huɗu ma ne. Mutum huɗu ne suka anshi wannan wurin haya. Wanda suka anshe shi aka taimaka musu kyauta. Mai unguwar Magama ya zo ya complain wurin wannan gidan ƙarƙashin ofis ina yake.
Na.
Saboda Corpus Lodge ne, ESD yake.
Eh, na gane Corpus Lodge.
To sai mai unguwar Magama ya zo ya kawo complain cewa suna jin tsoron 'yan ta'adda su riƙa shiga nan suna su masu kwanton ɓauna.
Na'am.
Saboda haka da Allah ga wasu mutane a taimaka a ba su shi aro su zanna.
Na'am.
Aka ba su kuma aro da yarjejeniyar cewa rada duk corpers suka dawo ko kuma bukatan mu ta kama za mu ansa su fita.
Suka zo. Za su fita. Za su Na.
Ba ko kuma suka ba da ba, kuma ba lokaci aka ɗauka ƙayyadadde ba.
To haka ɗin ne, amma mu da muka mun fara biyowa ta wurin.
Eh.
Tsakani ga Allah su matan da ke ciki sun ce suna biyan kuɗi. Sun ce suna mai unguwa shi ke ansa 3,000 3,000 duk mace mai miji.
3,000, 4, 5.
Yes.
To,
Wanda kuma bata da miji, da ke
Kowace mace akwai kuɗin da aka sa mata a nan.
to ba
Sai ka yi binciken wannan.
a sa mata nata.
mu
To saboda haka.
To wannan bincike ne kan.
sani ba, ba mu sani ba, zan bincika in gani don gaskiya haƙƙina ne in bincika wannan, ba ma sai shi lokacin government chairman
To
Yawa.
ya abin nan ba.
yanzu a matsayin haya ya maida shi.
Eh, to haya ake
Eh,
Haya yake
badawa.
sun ce haya su sun ce haya ake ba su.
kowace mace kuma kuɗi take
Eh,
Kuma cike ne mutane da yawa.
ba da. Gaskiyar magana.
wato shi yasa na ga duk ana ta garin rogo wurin.
Yawa.
Saboda na ga shanya garin rogon da ke wurin ba aikin mata huɗu ba ne ko biyar.
A ai yanzu mace macen nan ta kai sama da akalla da mun yi
A cike yake wurin sun kai wurin mota maka ne kawai sun kai 20 nan.
It's unfortunate.
wajen kuma gaskiya kuɗi ake
Kuma sun ce wannan abincin da suke garin rogon nan, wannan garin rogon da suka ci shi suke amfani da shi su sayar, su ci da iyalansu, su yi kwalliya ko su duk abin da suke buƙata.
Su ci abinci. Duk hidimarsu da rayuwa. Eh.
Eh, sun ce su gwamnati dai ba ta ba su komi.
Eh.
Ba su taɓa samun komi ba kuma daga gwamnati.
Gaskiya ba mu taɓa kai musu.
Amma dalilin su ko da kyau ta faɗi gaskiya ce abin da ya sa in sun zo nan muka ce ba ku zuwa nan gurin, suka ce in sun zo nan mata ake sun rubuta suna.
Mm. Mm.
Su kuma ba a ɗauki sunayensu ba.
Mm.
So me ya kamata, me mafita akan wannan?
Eh, to ba wanda ya ƙi ɗaukar sunan suke ga dama ba su zo ba. Duk wanda ya zo nan aka ɗau sunan shi ya zanna. Mu abin da muke nan, in mutum ya yarda ya zo ya zanna na to ya zanna don da maraice ya rihewa muke.
Na. To.
Ba shiga ba hita. Wasu saboda matsaloli kuma bai yiwa mutane mata ne na aure dai mun tabbata mahi yawa.
Mm.
Saboda haka mun san mutanen kirki ne, gwamnati kuma tana da mutanen kirki. An zo muna zanne, ba za mu bari ana zuwa ana laɓe-laɓe da mutane ba har alfasha ta shiga. Muna tsarewa tsakaninmu da Allah saboda mu ma al'umma ba wanda ke son 'yar shi ko matar shi wani ya raɓe ta.
Gaskiya.
Saboda haka ba mu bari a raɓe su.
Na.
Shi yasa wasu su ba su son zama, wasu kuma sun yi son suna cikin gari suna yin sana'a. Wanda kuma ba yadda zai yi, misali bai ma da jarin, sai zo ne ya zanna, mu ciyar da shi, mu shayar da shi, mu ba shi magani, mu ba shi sabili, mu ba
To ya magana tsafta a wannan wuri?
ga kullum muna baki mu akwai 'yan sefa su kusan 70 kullum suna wanke masashen nan. Amma yau da kun zo sallah ce kun iske da gwalgwajiya dai da mu sun taho nan. Eh, kun iske da gwalgwajiya ga ta kuna gani, kuma ko sharan ma ba a yi ba yau saboda Allah. Ba dai iyakar sani na da sanin mutanen da ke nan, Ma suna saurare na da yara ƙanana. Kamar wannan ƙananan bai kamata mutum ya ƙarya gaban su mutum nan gidan su. Sun san mutane na zuwa suna share-share nan. A share a sa disinfectant.
Ɓangaren tsaro a nan wurin.
Yawa.
Mun shigo mun dai ga ba mu ga wasu jami'an tsaro da suke a nan wurin.
To akwai kasan jami'an tsaro iri-iri ne, wasu ma cikin abin nan suke, wasu ma cikin farin kaya suke, wasu kuma na sa kai ne, kamar 'yan banga ko 'yan sa kai ɗin misali suna kama mana, wasu kuma jami'an 'yan sanda ne, SS suna nan, 'yan civil defense suna nan, 'yan banga suna nan. Gaskiya muna samu har da ƙungiyoyin agaji ma gaskiya suna shigowa da yawa, 'yan Red Cross ma suna nan, da ƙungiyoyin agajin addinin musulunci.
To misali na'am. Abin da ke so mu ƙara sani, shin waɗannan mata da aka tara nan, shin ana koya masu wata sana'a ko da sun bar camp ɗin za su je su yi, kamar da me da me ake koya musu?
Eh, ƙwarai da gaske. Yawwa, akwai wata ƙungiya ta da'awa Batsari Local Government Chapter with support na women da'awa state government state level sun zo nan, ana koya masu takalma, ana koya masu irin sabulbulan nan na cikin kwalebani na ruwa, ana koya masu irin kayayyakin na ƙanshi, sannan kuma ana koya masu shafawa.
Na'am. Mm. Mm.
An zo an bi aji aji an koya masu wannan, ni na sani.
Mm.
Bugu da ƙari kuma akwai kwamitin da'awa na mata na ƙaramar hukumar Batsari, kwamitin da'awa mai zaman kansu da su ma suna bi aji aji suna koya masu karatun addinin musulunci da muka lura wasu ko sallah ma ba su yi wani lokaci saboda yanayi.
Mm. To,
Sai yau in sun koyar da addini sun shiga sun koya masu, gobe kuma sai su koya masu, kuma duk daga tsarki ake warawa.
alhamdulillah. Na'am.
Aji 26 ke gare mu nan,
Na'am.
Aji 26.
kowane da rage da mata da yara.
To yanzu muna kana iya ƙiyasta cewa kamar mutum nawa ke a wannan wuri?
Eh, da initially 6,000 da wani abu kenan tsakanin yara da ƙanana, mata da kuma ƙananan yara maza da mata.
Na'am.
Kaga maza waɗanda ba manya ba kenan, yawwa.
Mm. Na'am.
Amma yanzu saboda ka san an kai jami'an tsaro irin su Nahuta da Ƙasai haka da nan irin nan ta wajen 'yan Gamji da Kandawa, to gaskiya matan sun zirare.
Na'am. To.
Muna zaton kamar kimanin 3,000 haka duka in za a haɗa su.
Wato ga alama dai babu da shi a rubuce.
Eh, a'a, 3,000 ai da na gaya ma ni yanzu magana ce, in na gaya ma figure ai da za ka yi aiki da ita ko ana
A rubuce ba mu da shi dai kenan. A'a,
Akwai ƙungiyoyi da suke so
approximating.
a'a, abin da nake ne kamar
za su
Eh, 3,000, 3,000.
mutum ya sorry just a minute. Abin da nake so idan mutum ya zo kila ma za a rubuta sunan shi a ce wane da gari kaza.
Eh, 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 ƙwarai da gaske.
Muna da wannan irin wannan tsarin. To alhamdulillah.
Kullum muna taya da shi saboda 'yan sai mana ansa, 'yan nema na ansa.
Yawa. To alhamdulillah.
Anytime, every day suna ansa. Yanzu haka yau muna zaton za su ansa.
To.
Ko yau mun je garin Gehe da Kurmel mun ɗauko musu list ɗin wani category na mutane da suke so.
Eh. Na.
Mun ɗauko mun ba su kuma muna jiran in sun zo mu ba su.
To alhamdulillah. Za ta malam akwai abin da za ku ƙara?
Sai dai magana sai an yi maganar rijista. Sai an yi mata.
Ai shi nake mata magana, ita ce na magana.
Eh, eh,
Ita ce na magana. Akwai abin da za ka ƙara za ta malam?
Sai dai su.
Eh, za mu so magana, ina za mu samu shugaba ɗaya daga cikin. Suna da shugaba mata tukun.
eh,
Shugaban matan ko akwai wanda za ta yi magana a matsayinsu?
eh, akwai shugabansu wanda muke ce ma shugaban tuwo.
Na. To, wato ke.
Eh, wannan group ɗin take.
To.
Group biyu ne, ga group ɗaya nan ga group ɗaya can.
Na'am.
Wannan kan group ɗin yau suka zo wasu 'yan ƙungiya ne daga Abuja, 'yan asalin ko ɗan waire, jikokin ɗan waire suka kawo wannan ɓangaren na shanu guda biyu da raguna guda uku, su so suke sai sun soya ma sannan su ba su.
To, okay, na gane, na gane. Na taimakon su wasu da To, alhamdulillah. Sun ga an mai to alhamdulillah.
Wannan kuma na wajen gwamnati ne haka.
Shi ne ne. To, ya yi kyau. To, alhamdulillah.
Wani na tukunya, wani na ƙasa.
Wancan ragunan da ke
Ni tambaya ta shi ne,
To,
wani challenge kuke fuskanta a wurin nan? Ƙalubale.
to, ƙalubalen da muka yi challenge muka yi fuskanta gaskiya na maganar tsafta. Mutanen nan ba sa ji. Duk irin yadda za ka gaya masu yanzu batun tsafta, in ka hiɗi ta nan za ta bi. Sai ka yi magana kana gamawa ma yanzu sai ka ga an ajiye yaro yana kema kashi.
Mm.
In kuma ciki ne akwai aged.
Mm.
In sun toka su zo ƙasa sai tsuguna ma nan su yi tsari waye sai kana na sai ka je tsari nan ɗin ka kan azaba su.
Ba za su iya hita su. Za su takara su yi.
Sai dai saboda dattawa ne sai mu je mu ɗan riƙa lallashe su muna ɗan nuna masu da yake ba a hana su ɗin su kasan.
Alhamdulillah. Dama suna da wani matsala kuma a ƙara musu wata.
Yau dama ga matsala a ƙara masu wata, to kaga.
Kuma a ƙara musu. To me matsayin ki a wannan matattara jama'a?
Da abinci.
To kamar hoto kenan zan ce?
Haka ne zahiri.
To alhamdulillah. To dama muna so za ki yi magana a matsayin sauran jama'a ko?
Haka ne ƙwarai kuwa Allah.
Alhamdulillah. To mu dama mai masu shugabannin da ke nan kuma su yan tambayoyi. Sai muka ce kuma bari mu zo mu ji kuma wannan ɓangaren.
Haka ne.
Kamar misali mun fara tambaya akan yaya ake samun abincin da taimakon yana zuwa gare ku?
Eh, taimako na zuwa gaskiya, kuma muna karuwa da shi sosai kam.
Kuma kowa yana samu?
Kowa yana samun abinci.
Yana isa?
Kwarai yana isa abinci, muna ci sosai. Shinkafa da rana muke dafawa, da daddare mai tuwo, da safe mai koko. Ba da gaskiya kowa na ƙoshi, da yara da uwaye. Kowa na
Kenan ba kuka maganar cewa abinci.
Gaskiya ba mu kuka kan abinci, ruwan sha ma muna da su, ga tanki na ajin mu ƙofar gida. Sabulun wanka da na wanki muna amfani da shi, akwai man shafa. Har silifas da malaman asibiti duka muna da su wanda ke ba mu magunguna da abin da ya dame mu da masu haihuwa.
To yanzu ga alama kenan kenan ba wata matsala akan ɓangaren harkar tsafta da sabulu da abinci da sauransu, duk ba matsala.
Gaskiya ba mu da matsala, mu shugabannin nan godiya za mu yi masu 100% da ƙungiyoyin nan da ke taimakawa ga baki ɗaya da shugabannin nan godiya za mu yi masu, alhamdulillah.
Kuma akwai wanda ke kawo taimako nan a ce a'a su koma?
Akwai ƙungiya a ba mai kawo wanda a ce koma kawo ake, muna karuwa da shi sosai.
Yanzu ke kiyasta ko da ke da kina ke ce oto kila ke rarraba masa abinci ba. Kin san ko ke ce kamar an ce mutum 1000 kenan ko 2000 ko 500?
Haka ne. To gaskiya mutanen nan suna da yawa tsakanin da Allah.
To.
Ni dai ba zan iyakarsa ba tunda dai ba ni ce kilgarsa ba, amma suna da yawa.
Na'am. To madalla. To maganar tsafta fa?
Eh. Maganar tsafta ma akwai malaman da ke zuwa suna wanke bayi, suna kula da shara da kwasa sharar da komi. Gaskiya ba mu da matsala nan dai ta ɓangaren dai ko tsafta ko wani abin nan.
To da Allah ko za a ƙara jan hankalin iyayen ko kuma yara cewa tunda kin ga wuri ne na taruwa.
Lahiya lau.
Idan wani yaro bai lafiya misali ya zo ya bayan gari a fili, kaga wani ya ɗauka cuta a nan ko?
Ƙwarai
Saboda haka da Allah ko za a iya wayan ko kuna ma yin haka nan kuna masu wayar da kai akan maganar tsafta?
Gaskiya ko malaman mu suna gaya masu kullum, suna cewa su riƙa kula da tsafta da sauran kula da inda yaro ya kashi, ka kwashe abin kai cikin bayi ka zuba. Kuma ko ni din ma da ke gudanar da abincin nan ina gaya masu, kuma gaskiya suna ƙoƙari kan haka din.
To Allah shi kyauta.
Eh, godiya.
To ya kuka yi sallah nan? Sallah.
Sallah kan alhamdulillah, idan mu cikin jin daɗi yanzu kan ba mu da matsala, godiya muke yi.
Wato tun yaushe kuke nan?
Allah ya saka muku da alkhairi. Na'am.
Kike nan ke?
Eh, tun dai yanzu dai wajen
Kin yi wata 3?
A bari zai ta faɗi.
A'a, ban wata 3 ba gaskiya. Eh, tsakanin da Allah. Ban yi wata 3.
To ya menene ƙalubalen da kuke fama da shi a wurin nan?
To matsala ce a ƙauyuka take samuwa muka dawo nan muka zauna.
A wai a nan kuna da wata matsala?
Nan ɗin
A'a, mu nan ba mu da matsala komi gaskiya yanzu kam. Mu dai ba mu da matsala.
ba bambanci da gida.
Tun da dai ai matsala dai a ce ko wani abu, gaskiya mu ba mu da matsala tsakanin da Allah.
Sai dai rashin wurin zama na ainihi na abin.
Eh, rashin wurin zama da ba ka dai da tunda ba gidanku kake ba, dole matsala ne take horowa tunda ba gidan kake ba. Jin daɗin ka dai kana gidan ka zanniyar ka. Nan dai kan ba jin daɗin ka ba ne zaman ka.
Wani kira ke gare ki ga gwamnati akan matsalar tsaro?
Ina kira ga gwamnati ta ƙara ƙoƙari kamar cikin wanda take, ta ƙara ƙoƙari ga kan tsaro, ta ci gaba da yi mamu shi mu dinga jin daɗi tsakanin da Allah. Saboda kwanan nan dai na ji ana cewa akwai sauƙi dai 100%, godiya muke yi.
Muna fatan nan ba jimawa ba a ce kun koma gidajen
Ai mu ba mu ƙi ba ma zuwa sati mu samu sauƙi mu kowanne ya koma gidan shi.
Allah.
Lahiya, eh Allah.
To madalla.
Godiya muke, Allah saka muku da alkhairi.
To yanzu misali idan aka ce za a zo a ɗauki kowa ya ba da sunan shi ya dangwala hannun shi kuma a ɗauki bayani ne wanda za a sa a banki, idan taimako ya zo za a riƙa tura muku da kai tsaye. Wannan kuna ganin zai yiwu?
Eh, sai dai mu ce godiya muke yi kan Allah saka da alheri dai.
Ma'ana za ku ba da haɗin kai a yi
Za mu
Yau wannan kenan.
wannan.
ba da haɗin kai mana.
To, to madalla.
Za mu ba da haɗin kai sosai bisa sosai.
To shi kenan.
Muna godiya 100%. Allah ya maida ku gidajen ku lahiya. Allah saka muku da.
Nan wurin kuna da matsalar abinci ko kuwa ana ba ku abinci yadda ya kamata?
Abinci gaskiya ana ci bakin gwargwado.
Ana ci bakin gwargwado?
Eh.
Ban ji ba.
Karin safe dai kaɗai muka da yake ruwa suka yi ƙaranci, kuma da safen dai ba a ba mu.
To kullum kuna samun abinci yadda ya kamata ko kuwa?
Muna samu kamar misali misali.
Eh, faɗi gaskiya.
Gaskiya in dai kana da yara sai dai ka buɗe. Tsakani da Allah zumin dai guda guda ne, wani bi bai na hura.
Kuna ƙoshi?
Zai dai guda.
Ba a ƙoshi.
Ƙaramin yaro ba na koyi ba sai ya canye shi ba.
To akwai ƙungiyoyi da ke kawo abinci. Ana kawo muku, suna isa zuwa gare ku?
Gaskiya tsakani da Allah ba adana su ake yi.
Ba su ba mu, ba a ba mu, ba a ba mu.
To ga shi yau sallah, yau ranar sallah. Kuna cikin farin ciki ne ko ya yanayin sallah take?
Tun da yanzu dai nan mun sai da wasu ke koyo bara suka tsakani da Allah.
Godiya Allah muna cikin farin ciki da godiya Allah.
Yanzu ga nama can mun ga ana yankawa.
To nama sai abinci.
Sai mai rabo ya samu, wanda bai da rabo nan bai cin ko.
Kuna samun nama? An ba da turame?
A'a, an ba wasu masu rabo sun samu, mu dai rabon mu bai shiga ba. A rabon mu bai shiga ba mu dai. An wata ma na ce ta taimaka ta ranta mana dan turmi.
Tambayar da za mu yi shine kasancewar nan wuraren duk iyaye mata ne, kuma mun san yawanci yadda iyaye mata suke da rauni musamman wurin ibada. Shin ana koya masu ibada a nan wurin ko kuwa ya yanayin wannan ɗin wurin yake?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. وبعد، السلام alaikum ورحمة الله وبركاته. To alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi ala ayi halin. Magana ta gaskiya, kamar yadda ka tambaye ni, mata muna da rauni musamman a wajen ibada, wannan haka ne. Kuma insha Allahu ta'ala abin da ya gabata da kuma wanda zai biyo nan baya mun yi masa faɗakarwa sosai akan gyaran ibada. Saboda da muka zo tun farko ma abin da muka fara ɗauko masa shine batun tsarki, saboda tsarki shine ya sinƙaƙe dukkanin gundarin ibada kanshi, saboda dukkan ibada ba ta yiwuwa sai da tsarki. To kuma shi yasa muka fara yi masa bayanin kan tsarki har muka gangara yanzu muna maganar wanka ne. Saboda abin da yasa ko muka ɗauko masa magana tun daga tsarki, mafi yawancin su gaskiya akwai matsala sosai. To kuma gaskiya sun iya shi gaskiya, tsarki, alwala, sallah ita kanta da dukkansu muna yi insha Allah. To kuma alhamdulillah an samu ci gaba sosai.
Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mai girma shugaban wannan ƙungiya tare da sauran waɗanda suka zo da su, jama'ar da ke wannan wuri, ina muku gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum. Babu shakka kun yi tunani ƙwarai da gaske waɗannan ƙungiyoyi tsakani da Allah irin halin da muke ciki a ƙaramar hukumar nan tamu ta Batsari. Ba ƙaramin tashin hankali muke ciki ba. Kun je kun gani da idonku. Matayen da ke wurin nan mafi yawancinsu akwai sama da mace sun kai kusan 600 banda ƙananan yara.